أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 14 ga watan Rajab, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Januwari, shekara ta 2025, a inda muke ci gaba da karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum Kado, FCT Abuja. In Allah ya yarda, za mu ɗora daga inda muka tsaya tafiyan hutun da muka yi na saboda dalilan waɗansu abubuwa da suka sa muka ɗan tsaye da karatu na kusan wata ɗaya. ‘Yan uwa masu sauraro, idan ba manta ba, muna cikin babin kurakuran da masallata suke yi a cikin sallan idi, a kaɗa'uhum fi salatul eid, kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan idi muna ciki, kuma muna cikin akhda'un la khilafa fiha, wato kurakuran da babu saɓanin malamai a kai. In Allah ya yarda, yau za mu ɗora daga inda muke. Mun tsaya a na takwas, za mu tashi a na takwas, mun tsaya a na bakwai. Mala ya ce mana na takwas daga cikin kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan idi shine raf'ul yadaini inda takbir, raf'ul yadaini inda takbir. Wato za ku lura ku gani lokacin da aka zo sallan idi, idan liman ya fito, to sai ku ga mutane duk lokacin da za a yi kabbara sai ka ga mutum ya ɗaga hannu, Allahu akbar, yana maimaitawa bayan liman kowace kabbara, sai ka ga sai mutum wani sai sun ɗaga hannu. To bari mu ji me hukuncin shi a addinance. Hakan ya kamata a yi ko an saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mala yake cewa nara kasirun minal musallin, mun gani ko muna gani da yawa daga cikin masu yin sallan idi, wal a'imma, ga ba ma masu sauran sallan idin sauran mutane gama gari ba, har ma da limaman masallatai, yarfa'una aydiyahum inda kullu takbirin min takbirati salatil eid wa ja'alu dhalika min as-sunnah. Sai ka gani da limamai da sauran mutane gabaki ɗaya, sai ka ga duk lokacin da mutum zai kabbara, ai raka'an farko ana kabbara guda nawa ne malam? Kabbara nawa ake a idi raka'an farko? Sallan idi ake magana. Ana yin kabbarori guda bakwai raka'an farko, ta biyu fa kabbarori shida. To sai ka gani lokacin da mutane suke wannan kabbarorin, sai ka ga kowace kabbara sai ka ga mutum sai ya ɗaga mata hannu. To sai mala ya ce wai shine za mu gani da yawa, ba ma sauran mutane ba, har limamai za ka gani suna ɗaga hannu a kowace kabbara a yayin sallan idi. Wayansu ma sun ɗauke shi wai sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah ne ya koyar da haka. To shine malaka ke wa huwa khata'un minhum, wannan kuskure ne daga gare su, ba daidai ba ne. Manzon Allah bai koyar da haka ba, manzon Allah bai ce ayi haka ba. Li'annahu lam yuthbit anhu sallallahu alaihi wasallam dalika, hakan bai taɓa inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yake cewa wa amma ma ruwiya an Ibn Umar wa abihi, duk da yake an samu wani hadisin da aka karɓo daga Abdullahi dan Umar da mahaifin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, min annahuma, wai cewa su din Kana yarfa'ani aydiyahuma fi takbiratin al-eid, cewa wa ai ko da wani lokaci sai in za a yi sallan idi a kowace kabbara suna ɗaga mata hannu. To shine sai mala ya ce mana fa da'ifun la yuhtajju bihi, wannan hadisin da ifi ne, ba a kafa hujja da shi. Wannan hadisin ba a kafa hujja da shi. Qala al-Albani, Imam al-Albani yake cewa rahimahullahu, Allah ya gafarta mai, wa kaunuhu marwiyan an Ibn Umar wa abihi, duk da yake an samu hadisi wanda an ce an ruwaito shi ne daga Abdullahi bin Umar da mahaifin shi, shi Sayyidina Umar kenan, radiyallahu anhuma, Allah shi kara musu yarda, la yaj'aluhu sunnatan. Duk da yake an samu hadisi cewa wai ai Sayyidina Umar da ɗan shi suna ɗaga wannan hanyoyi lokacin da suke yin kabbara, malam ya ce to wannan baya ba hujja ba ne, baya kasancewa hujja, la siyama anna ruwaya Umar wa ibnihi la tasih. To ba ma wannan ba, ko da ma ta inganta ba hujja ba ne, ballanta ma ruwayan bata inganta ba, inji Sheikh Albani. Hadisin da aka rawaito a hakan bai inganta ba. Wannan magana za a same shi a cikin Tamamul Minna shafi na 348. Sai ya ce wanzur majamu, za ka duba cikin littafin Majmu'ul Fatawa kuma shi ma za ka gan shi, Irwaul Ghalil, shi ma a cikin littafin Irwaul Ghalil shafi na 640, shi ma za ka ga wannan maganan, wannan hadisin bai inganta ba. To malam, tun da ka ce haka ne ba shine daidai ba, menene daidai? Sai ya ce wasawab, abun da yake daidai shine a wajen sallan idi shine adam raf'i yadaini illa fi takbiratul ula, rashin ɗaga hannaye a kowace kabbara sai dai a kabbaran farko ta harrama, ita kadai ake ɗaga ma hannu, ita kadai ake ɗaga ma hannu. Sauran kuma daga bayan ka riƙe hannunka za ka ci gaba da yin kabbara ne, in ka riƙe hannu ne za ka ci gaba da yin kabbara hannunka ne. Wannan shine daidai. Allah ya sa mu gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan yana daga cikin kurakuran da ake yi a cikin sallan idi. Sai na tara daga cikin kurakuran da ake yi a cikin sallan idi shine aljaharul ma'mumina bitakbir. Aljaharul ma'mumina bitakbir, wato bayyana kabbaran da mamu suke yi. Mamu lokacin da liman ya kabbara ce Allahu akbar ba sai ka ji mamu duka an ɗauka su ma sun kabbara Allahu akbar ba. To wannan bayyana kabbaran da sauran mutane suke yi da ƙarfi, to shi ma bari mu ji me hukuncin shi. Mala cewa hadha khada'un intashara intisharu dawi shamsi inda al-ishraq. Wannan kuskure ne shi ma wanda ya yaɗu a tsakanin mutane kamar yanda rana in ta bullo take haska ko ina. Wannan shine kuskuren zaka ji, domin ranar idi din idan liman ya kabbara duka idin zaka ji an kama menene da sauti, an kabbara da kabbara abin nan da sautin kabbarori. Ya ce wa huwa mukhalifun bima kana alaihi sahabatu nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya saba ma abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka kasance a kai ko kuma suka tarbiyantu a kan shi. Ya ce wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa rahimahullahu, Allah shi gafarta mai, wa amma ghairul Imam fa sunnatu al-israr bit takbir. Mutumin da ba shine liman ba a filin sallan idi, to abun da yake sunna shine lallai su ɓoye kabbarorinsu, kada su bayyana su da ƙarfi ana ji. Sawa'un al-ma'mumina wal munfarid wa adana al-israr yasma nafsahu. Wannan abun ya kasance ko da duka sauran mamun ko a'a mutum yana yin sallah shi kaɗai ne, ba a son mutum ya dinga daga sautin shi. Yake cewa wal adana isra'a yasma nafsahu, kuma yanda ake son sirrantawan, kai ka yi kabbaran da za ka ji wannan kabbaran da kai, ko na kusa da kai, wanda yake kusa da kai shi kaɗai zai ji. Amma ba za ka ɗaga sauti misali a ce wanda yake sahu biyu ko na uku misali ya ji kabbaran ka ba. Wannan shine abin da yake daidai, shi ma Allah ya sa mu gyara. Wannan yana shine kuskure na tara wanda mutane suke yi a sallan idi. Sai na 10, To akwai lokacin mafi yawanci muna ansa tambayoyi a ƙarshen darasin ne gaba ki ɗaya. Duk da yake kila kana sauri za ka wuce ne ko? Za ka wuce ne ko? To, tunda wucewa za ka yi bari mu karya dai ƙa'idan, amma dai ƙa'ida muna barin tambayoyi a ƙarshe ne muke haɗa su. Na'am. A'a, kabbaran harama ita kaɗai za ka ɗaga ma hannu. Ita kaɗai in ka ɗaga ma kabbaran harama, ai ka san sallan idi ana kabbarori na farko, raka'an farko ana kabbarori bakwai ne. Sannan na biyu kuma ana yin shida. To wayannan kabbarorin sai ka gani mamu duka sai ka ga misali ko kuma duk lokacin da mutum zai yi kabbara sai ka ga sai ya ɗaga hannu. Allahu akbar, sai ka ga ya sauke, in zai sake sai ya sake ɗaga hannu. To shine sai aka ce kuskure ne. Manzon Allah bai koyar da haka ba, ba haka ba shine sunna ba. Abin da yake sunna in kai ma kabbaran harrama ka ɗaga mai hannu, kabbaran harrama, kabbaran farko kaɗai za ka ɗaga ma hannu, sannan in ka mai da hannunka shikenan ba za ka sake ɗaga hannunka ba har a gama wannan kabbarori. Wannan shine a manzon Allah ya koyar. Yau wato sai sirrantawa wajen kabbaran shi ma ba a son ka ɗaga sauti har ƙila mutumin da yake na ukun ka ya ji ko wanda yake sahun bayan ka misali ya ji sautinka. Ana son ka ɗaga sauti Allahu akbar yadda kai kunninka kawai za su ji wannan sautin da ya fita a cikin baki. Shine kawai abin da ake so. Kamar in za mu yi sallar la'asar yanzu ko azahar, ai mafi yawancin misali kabbarori ai ba a ɗaga kabbarorin misali a ce kowa misali in kai kabbara wancan zai ji ba. Za ka yi ne daidai yadda kunninka za ka ji kunninka. To shi ma a sallan idi abin da ake so ke. Ba a son mutum ya ɗaga muryar shi yanda wanda yake sahu na biyu ko na uku zai ji muryar. Kuskure ne yin hakan, kuma mafi yawanci abin da mutane suke yi ke. Allah ya samu dace. Yawa, na gode. Wannan shine. Sai na 10, wujubu zikri ba'da takbirat. Wajabta ambaton Allah bayan baina takbirat, tsakankanin kabbarorin da ake yi. Wayansu sun wajabta ambaton Allah a tsakankanin kabbarorin da ake yi a lokacin sallan idi. Malaka cewa zahaba kathirun minal musallin, da yawa daga cikin masallata sun tafi akan cewa wa khasatan al-awam minhum, ba ma kamar wa'ansu ko kuma gama garinsu, ila qawli bi wujudi nubuki bi azkarin bayna takbirat, cewa yin zikiri wajibi ne a tsakankanin kabbarorin da ake yi. Wa huwa ghairu sabit fi sunnati sahiha. Mala yake cewa lallai hakan bai zo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hakan bai zo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa a tsakankanin kabbarorin harraman da ake yi dole ne kowace kabbara sai ka mata zikiri misali. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa walam yuhfaz anhu dhikrun mu'ayyan bayna at-takbirat, cewa babu wani addu'a ƙwaya ɗaya wacce aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi a tsakankanin kabbarorin da yake yi a tsakankanin sallan idi, ba a samu ba. Ya ce wa amma riwayatu wa amma ma ruwiya an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, duk da yake akwai hadisin da aka ruwaito daga gurin Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi kara masa yarda, mina annahu kana yahmidullah, cewa shi ya kasance yana godiyan Allah, wa yusna alaihi, sannan yana yabon Allah, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma yana ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati, shi Abdullahi bin Mas'ud. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam al-Baihaqi wa Tabarani, su suka fito da wannan hadisin. To amma bayan takbirat, amma shi zikirin da ake cewa bai dace ba wanda ake tsakankanin kabbarori, wal amru fihi si'atun, umurnin shi a ciki shi mai faɗi ne. Fa hadha yadullu ala Ibahati zalika duna wujubihi wa luzumihi, cewa wanda aka yi za a iya yin zikiri a tsakankanin kabbarori, za a iya yi, an halatta yin hakan, amma kuma ba ce wajibi ba ne, in kayi kana da zunubi a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Wannan in ji Ibn Qayyim shi ya faɗi wannan maganan. Sai kuskuren da mutane suke yi, kurakurai na 11 wanda mutane suke yi a gurin sallah, shine iftitahul khutbati bit takbir. Iftitahul khutbati bit takbir, wato fara huɗuban da limamai suke yi da kabbara. Fara huɗuban da limamai suke yi da kabbara a ranar Idi. Ai mafi yawanci kuma haka ne nake gani. Za ka ga liman yana zuwa ko kuma yana sallah na sallah, yana miƙewa sai ka ya fara yin kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani sai yayi bakwai ɗin nan sannan sai ya fara huɗuba. To bari mu ji shi ma me hukuncin shi. Malam yake cewa wa ibtida'ul khutbati bit takbiri muntashirun, lallai fara huɗuba na Idi da kabbarori wato abu ne wanda ya yaɗu a cikin limamai. Inda mu'zamul a'imma, daga cikin da yawa daga cikin limamai wanda suke yin sallan Idi, wanda suke ba da sallolin Idi. Ya ce wa haza, wannan kuma i'tadahu kathirun min al-a'imma, wannan kuma sun maida shi al'ada, mafi yawanci limamai sun maida yin hakan wato wani al'ada ne. Wal khutabatu iftitahul khutbatu ula was thaniya fil Eid, cewa da masu yin huɗuba waɗanda suke buɗe huɗuban farko da na biyu a cikin sallar Idi bit takbir, da kabbarori, wastihsanu zalika, kuma sun ce wai hakan ai abu ne mai kyau tunda kabbara ba haramun ba ne. Wa raggabu fihi, har ma wasu suna kwaɗaitarwa lallai duk wanda zai huɗuban Idi to ya fara da kabbara, da kabbarori. Wa huwa mukhalifun li hadayhi wa fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam. Malaka ta ya kamata mutane su sani haka ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma aikin da yayi yi shi a aikace. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa kana yaftati khutbatahu kulluha bilhamdulillah. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai yi huɗuba na Juma'a ne ko na Idi ne ko khutbatul haja, to yana farawa da gode ma Allah ne. Yana fara da cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake farawa. Walam yuhfazu anhu hadisan wahidan, ba taɓa samu ko hadisi ƙwaya ɗaya ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu kana yaftatihu bi khutbati al-eid bit takbir, cewa wai ya taɓa buɗe huɗuban sallan Idi da kabbaran harama, ba taɓa samu ba, ba taɓa samun hakan ba. Wa inna ma ruya Ibn Majah, duk da yake an samu Ibn Majah ya ruwaito fi sunanihi, a cikin sunan, a cikin littafin sunan ɗinsa, anna Sa'ad al-Qurza mu'azzinin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Sa'ad ɗan Qurza mai kiran sallan masallacin manzon Allah tsira da amince Allah su tabbata gare shi, annahu kana, cewa shi ya kasance yukusil takbir baina adha'afil khutbati, cewa wai shi din yana yawaita yin kabbarori a lokacin da ake yin huɗubobi. Wa yuksiru takbira fi khutbatil aidaini, sannan kuma yana yawaita yin kabbarorin a cikin huɗuban sallan Idi. Wannan hadisin da'ifi ne, akhrajahu Imamu Ibn Majah.
Wa hadha la yadullu ala annahu kana yaftatihuha bihi. Cewa to mutane su sani wannan hadisin ma baya yin nuni cewa lalle manzon Allah yana fara huɗuba da kabbara ne. Wannan hadisin ba abin da yake nunawa ba kenan. Wannan magana za a same shi a cikin Zadul Ma'ad, mujalladi na farko, shafi na 447. Wa bihi qala Shawkani fi Sailul Jarir. Kuma wannan magana ita ce Imamu Shawkani ya faɗi a cikin littafin Sailul Jarir. To kun ga ai malam, kuma wannan magana haka ne ko shi ma? Duka in za a je sallan idi za ka ga limamai farko in suka tashi za su huɗu ba da kabbarori suke farawa. Sai ka ji sun fara Allahu akbar, Allahu akbar. Malam Ibrahim, haka ne ko? Da shi suke farawa. To kuskure ne, suna saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba taɓa samun hadisi ƙwaya ɗaya ko da ifi ba ne wanda manzon Allah wai ya fara huɗuba da kabbara ba. Yana fara huɗuba da godiyan Allah ne, da inna alhamdulillah nahmaduhu, da shi yake farawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai na 12 daga cikin kurakuran da ake yi a cikin sallan idi shine ja'aluha hudubatain. Ja'aluha hudubatain, wato kurakuran da limaman suke yi wanda su ma suna sanya huɗuban idi kashi biyu kamar na juma'a. Suna sanya huɗubar idi kashi biyu kamar huɗubar juma'a. Mala yake cewa walam yusbit anhu sallallahu alaihi wasallam, lalle limamai su sani hakan bai inganta ba daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annahu kana yajlisu fi asna'il khutbati ka yawmil juma'ati, cewa ai an samu manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi in ya tashi yana yin huɗuba a ranar sallar idi, yana tashi yayi huɗuba sannan ya ɗan zauna ya sake tashi ya ci gaba. Ba samu ba. Wa kullu ma ruwiya fi zalika da'ifun, duk hadisan da aka ruwaito akan hakan hadisai ne wanda suke da'ifai wanda ba su inganta ba, suna da rauni. Ni dai ban taba kula da wannan ba, Malam Ibrahim, ko kai ka taba kula? Ban taba kula da wannan ba, sai dai a karatu ne tunda kaga malam ya kawo shi to ana yi. Amma ban taba kula ba na ga menene a cikin huɗuban sallan idi na ga liman ya tashi yana huɗuba yana huɗuba sai kaga ya zauna sannan ya sake tashi ba, ban taba gani ba. Allah ya samu dace. Qala Ibn al-Qayyim yake cewa walam yakun hunalika minbarun yarqa alaihi. Mutane su sani babu wani a filin sallan idi babu mambarin da manzon Allah yake hawa. Ba a sa mai mambari, balanta ma a ce akwai mambarin da yake hawa kuma ya zauna a kai. Ba a sa mai mambari in huɗubar sallan idi ne. Wayan yakun yukhraju inna ma kana yakhdubuhum qa'iman ala al-ard. Sannan kuma ba kasance ne ana fito da shi ba, ya kasance yana yi musu huɗuba qa'iman alal ardi, yana tsaye akan ƙasa, ba kan wani abu ba, yana hawan kan wani abu ba ne. A normal ɗin ƙasa, a abin da yake sallah aka kawo mai ake sallah misali akan shi yake tsayawa ya fuskanci mutane ya je ya musu huɗuba. Wannan magana za a same shi a cikin Zadul Ma'ad, littafin Zadul Ma'ad. Qala Jabir, qala Jabir, Jabir yake cewa shahidtu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah yake cewa ni ɗin nan na yi sallolin idi a salatu yawmul eid da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salloli masu yawa, inji Jabir. Yake cewa fa ba da bis salati qabla al khutbati bila azan wala iqama. To duk inda muka yi sallan idi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana farawa da sallah ne kafin huɗuba, kuma ita wannan sallah din Ba a mata kiran sallah kuma ba a mata iqama. Ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama. Manzon Allah yana zuwa zai hau kan gurin sallan shi ne ya yi kabbara, ya fara kabbaran harama, sannan ya jero kabbarorin da yake yi, sannan ya ci gaba da sallan shi. In ji Jabir radiyallahu anhu. Sai ke cewa sun maƙama mutawakkilan ala Bilalin, sannan sai ya miƙe, sai ya tsaya, sai ya ɗan jingina ga Sayyidina Bilal ladanin shi, sai ya ɗan jingina misali ko ya ɗan dafa shi haka yana tsaye. Kun fahimta? Daga nan sai ya fara yin huɗuba. Ala Bilalin fa amara bi taqwallahi wa hassa ala ta'atihi. Sannan sai ya ci gaba da yin umarni da bin Allah da kuma yin ma Allah maɗaukacin sarki ɗa'a. Yin umarni da jin tsoron Allah da yin ma Allah ɗa'a. Wa wa'azan nas wa zakarahum summa mada, sannan kuma ya tashi ya yi ma mutane wa'azi, ya tsoratar da su batun maganan azabar wuta, ya kwaɗaitar da su batun maganan aljanna, ni'imar da take ciki. Summa maza hatta atan nisa'a fa wa'azahunna. Sannan bayan ya gama da maza, tunda ba microphone, ba speaker a lokacin, kuma ga mutane suna da yawa, bayan ya gama ma maza wa'azi, to daga nan sai suka tafi da Bilal can gurin mata, kuma sai ya je su mata sai ya musu huɗubansu. Yanzu kun ga wannan zamanin Allah ya kawo mana sauƙi, duk inda mata suke za a sa musu speaker su, menene liman yana yin wancan misali, duka ana ji gaba ki ɗaya lokaci. Mun gane? Su ma sai ya musu wa'azi akan su ji tsoron Allah, su dinga yin sadaka, su bi mazajensu da makamancin su haka nan gabaki da. Wannan shine wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Sannan qala Shawkani, Imam Shawkani yake cewa hadha sawab li'annahu lam yurwa anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan maganan da aka yi, okay, wa fihi, kafin a kawo abin ne malaka ta wa fihi dalilun ala adam subuti al-khutbatayn. Wato wannan hadisi shine ake dogara da shi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito na cewa ba a yin hudubobi guda biyu a cikin huduban Idi, huduba ɗaya kawai ake yi fil idai, fil Eid, a gurin Idi. Wa inna ma hiya khutbatun wahida, ana yin huduba ce ƙwaya ɗaya a cikin filin sallar Idi. Qala Shaukani, Imamu Shaukani yake cewa hadha sawabun, wannan shine daidai, li'annahu lam yarid anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad qa'ada fil khutbati, cewa ba taɓa samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya taɓa zama a gurin kuɗuba ba. Bal kana ya farigu min salatin fa yaqum, ya kasance yana yin huɗuban nan na farko zai sallan zai bal kana ya farigu min salati fa yaqum, manzo Allah ya kasance yana sallame sallah, to daga nan sai ya tashi, summa ya khatub, sannan sai ya ci gaba da yin huɗuba a tsaye. Wannan hadisin ko kuma wannan maganan za a same shi cikin Sailul Jarir, Sailul Jarar, za a same shi a cikin littafin Sailul Jarar. Saniyan, yanzu mun gama da abubuwan da babu saɓani a kai, kurakuran da ake yi wajen gasu nan guda 11 wanda ake yi a filin Idi, wanda babu saɓanin malamai a kai. To yanzu kuma saniyan na biyu, mas'alatun fiha khilaf, wato kurakuran da mutane suke yi amma kuma akwai saɓanin malamai a ciki, shine za mu cika.
Mala yake cewa qawlu bi sunnati salatil eid, yana daga cikin kurakuran da ake yi, mutane suke yi, cewa lallai sallar idi sunna ce. Mala yake cewa kasirun ay yaqudu kasirun min sallina inda ma ya'taqiduna annaha sunnatu, cewa da yawa daga cikin masallata suna yin kuskure a inda suke yin itikadi cewa lallai sallan idi sunna ce ba farilla ba ce. Fa'alaha wa tarakaha siyanan, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi ta kuma ya batta don gyara. Malaki cewa sawab akan wannan kalman shine ko wannan maganan annaha min alwajibat allati wazaba alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle sallar idi farilla ce, dole ce daga cikin wajibai wanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana. Walam yusbit annahu tarakaha, domin ba taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sallar idi ba. Wa qad amara bil khuruj ilaiha, domin saboda ƙarfinta da kasancewa wajibinta manzon Allah ya yi umarni da a fito zuwa gare ta. Qala Abu Umair, Abu Umair yake to an Anas, daga Anas cewa haddasani umumati, umumati haddasani umumati, umumati ya bani labari man qalu, game da waɗanda suka ce a'ama alaina hilalu Shawwal, wato lallai watan Shawwal, wato watan sallah ta ɓoye mana, wa ashabuna siyaman, sannan kuma mutanenmu ko kuma sahabbai suna yin azumi. Faja'a rakabun min akhirin nahar, sai ga wata tawaga ta zo a ƙarshen yini. Fashahidu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka zo gurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare suka bayyana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahum ra'aw al-hilal bil ams, cewa lalle su fa sun ga watan sallah a garin su jiya. Mutanen ƙauye kenan suka shigo birni suka faɗa ma manzon Allah a cikin garin Madina, su fa jiya ta tabbas fa a garin su an ga wata. Fa amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yafuru wa ay yakhruju ila idihim min al-ghad, cewa sai manzon Allah ya ce to fi sha ruwa. Sahabbai duka an ɗauki azumi, to amma da aka tabbatar an ga wata a wani ƙauye an zo an faɗa mai, daga nan sai ce to lalle kowa ya sha ruwa, amma kuma gobe a shirya za a fita sallan idi. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna wajabcin sallan idi. Qala Shaukani, Imam Shaukani yake cewa wa'alam, ka sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lazama hadha salat fil idain wa lam yatrukuha, cewa ya kai mai sauraro ko mai karatu ka sani wannan sallah ta idi din manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya luzumce ta, ya dawwama yana yin ta. Walam yatrukuha, manzon Allah bai taɓa barin ta ba. Fi eid min al ayat, bai taɓa barin wata sallan idi yana raye kuma ga idi ta zo bai je aka je aka fita aka je aka yi sallan idi ba, maza da mata. Wa amara nasu bil khuruj ilaiha, sannan kuma ya umurci mutane da su dinga fita a ranar sallan idi, hatta ay yakhruja nisa, har mataye su ma wanda suke zaune a cikin gidajensu su ci gaba da fita. Wa hadha kulluhu yadullu ala anna hadhihi, wannan duka yana yin nuni akan cewa anna hadhihi, wato wacin nan sallah din, as-salat, wacin nan sallah din wajibatun wujuban mu'akkadan, wato dole ne a yi sallan Idi wajibci na dole, alal a'yan la alal kifaya, ga kowa, wani baya ɗauke ma wani. Sallar idi ba za ka ce a gidanku misali in wani wani ya je misali ya ɗauke ma wani ba, a gabaki ɗaya ake fita. Wannan maganar shi ma za a same shi a cikin littafin Asailul Jarir, za a samu wannan maganar a ciki. Mala ya ce na gaba, a kaɓa'un fi qiyamul laili, wato daga cikin kurakuran da mutane suke yi misali na gaba, an gama da kurakuran da ake yi a cikin sallan idi, wato kurakuran da mutane suke yi a tsayuwan dare. Mala yake cewa na farko tarkul qiyamul laili, na farko barin sallan daren gabaki ɗayanta. Mala yake cewa taraka kasirun minal musallina qiyamul laili tasahulan biha wa bi fadliha. Da yawa mutane sun bar tsayuwan dare saboda kasala da kuma sarayar da ita. Wa qad ragaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati qiyamul layli. Yake cewa lalle mutane su sani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar wajen tsayuwan dare. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga baban Hurairah, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yaqa'udu shaytan ala qa'imati ra'si ahadikum idza huwa na'imun thalatha uqudatin yadribu ala kulli uqudatin alayka al-layl tawil farqid. Cewa lalle shaiɗan yana yin ƙulli guda uku akan kowanku a lokacin da ya kwanta ya yi bacci a kowane dare. Sannan sai shi shaiɗanin sai ya ce, alaika lailun tawilun farqid, cewa ya kai wanda kai wannan baccin, ka kwanta ka ci gaba da bacci, lalle dare yana da tsawo, ka ci gaba da bacci. Fa in kaza fa zakara Allah ta'ala in hallat uqdatan. Sannan idan mutum ya harka ya ambaci Allah, to sai kulli ɗaya sai ya kwance. Fa in tawadda in hallat uqdatan, in har mutum yayi alwala bayan ya ambaci Allah, ita ma kulli ɗayan ita ma za ta warware. Fa in salla in hallat uqdatan uqdatuhu kulluha. In ya tashi har ya sallan nafila ko da raka'a biyu ne, to sannan duka kullin za su warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai ka ga mutum ya wayi gari yana mai farin ciki kuma zuciyan shi tana kalkal. Wa illa asbaha khabisan nafsi kasalan. In kuma mutum bai yi wannan ba, to sai ka ga mutum ya tashi da asuba zuciyan shi a ɓace, a lalace, sannan kuma yana mai kasala, bai iya yin komai. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wa an Jabir, an karɓo wani hadisin daga Jabir, Allah shi ƙara masa yarda. Qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa as-salatu fil masjidil harami bi 100,000 salati. Lalle duk mutumin da yayi sallah a cikin masjidil haram, kamar za a ba shi ladan mutumin da yayi salloli a waɗansu masallatan, wato salloli guda 100,000. Wasalatu fil masjidil aqsa bi 500 salati. In kuma kayi sallah a masjidil aqsa, wasalatu fil masjidil aqsa, shi kuma wana tsallake wata kalma ne. As-salatu fi masjidil harami bi 100,000 salati, was-salatu fi masjidi hadha bi 1000 salatin. Sannan kuma in kai sallan guda ɗaya a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a baka ladan salloli guda 1000. Wasalatu fi masjidil aqsa bi 500 salatin. In kuma ka je kai sallah ɗaya a masallacin Kudus, to za a baka ladan salloli guda 500 wanda kai a wani masallaci na daban. Ala adullukum ala ma huwa khairun min zalika kulluhu? Sai manzo Allah ke cewa ba zan nuna muku abin da yafi wannan din alkhairi duka ba. Kamar sahabbai sun ce bala ya rasul. Ya ce raka'atayn yarka'uhuma ahadukum fi ardil jihad, wato raka'o'i guda biyu wanda ɗayan ku zai yi a cikin filin daga ya fi wa'ancan sallolin da ka je ka yi sallah a masallacin Ka'aba ko a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ala adullukum ala ma huwa khairun min zalika kulluhu, shin ba zan faɗa muku abin da yafi wannan din alkhairi dukan shi ba? Raka'atayn yarka'uhuma ahadukum min jawfil layl, ɗayan ku ya tashi ya sallah nafila raka'a biyu, to ya fi da mutum ya je ɗakin Ka'aba ya je ya yi sallah ko ɗakin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi sallah. Wannan hadisi akhrajahu Imam Ahmad, Imam Ahmad ya fito da wannan hadisi. Wani Abdullahi bin Umar, an karɓo hadisi daga ɗan Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce fil hajjat fil jannati ghurafun yura zahiruha min batiniha, cewa a cikin aljanna akwai waɗansu gidaje waɗanda ana ganin wajensu, ana ganin cikinsu daga waje, sannan kuma ko abin nan kana kanan ɗinka za ka ga abin da yake ta can waɗansu waɗancan gidajen. Sai ya ce wa batinuha min zawahiriha, in kana ciki kuma duka za ka ga abin da ke waje. Faqala Abu Malik al-Ash'ari, Abu Malik al-Ash'ari sai ce liman hiya ya Rasulullah, wa'annan ɗakunan nawaye ne ya manzo Allah, ko gidajen nan nawaye ne? Qala liman ataba kalamu at'ama ta'am, wato wa'annan gidajen na mutumin da yake kyautata maganan shi, yake faɗin maganan alkhairi, yake faɗin magana mai taushi, wa at'ama ta'ama, sannan kuma yake ciyar da abinci, wa bata qa'iman wan nasu niyamu, kuma ya kwana yana yin sallan nafila alhalin lokacin da mutane suke yin bacci. Wannan hadisin shi ma akhrajahu Imam Ahmad. Wal hadis fi fadl qiyam al-layl kasirun jiddan, aqalluha raka'atayn wa aktsaruha thamaniya. Cewa lallai hadisan da suka yi magana akan sallan dare suna da yawa sosai. Mafi yawan shi shine raka'o'i guda biyu, ai mafi kaɗan ɗin shi raka'o'i guda biyu, mafi yawan shi shine raka'o'i guda takwas. Al-mubalagatu fi qiyamul layli, wasu suna yin mubalaga, suna tsawaitawa ko suna tsanantawa a wajen sallan dare. Qala Ibn Jawzi, Ibn Jawzi yake cewa wa qad labisa Iblis ala jama'atin min al muta'ibidina bi akthar min salati al-layli wa fihi mai yasfuru kulluhu, cewa lalle shaiɗan ya zo ya ruɗi waɗansu daga cikin masu yin ibada, cewa wani zai ce shi zai yi tsayuwan dare dukan shi kulluhu, wa ya farihu bi qiyam layli wa salati duha akthara mimma ya farihu bi ada'il fara'id. Sai ka ga mutum wai ya fi girmama sallan dare da sallan duha fiye da yadda yake girmama salloli wanda suke rawatib, wato sallan asubahi, azahar, la'asar. Summa ya qau yanam, sannan sai zo ya dinga yin bacci ubailul fajr, gabanin da sallan alfijir zai keto. Fatafutahu farida, har sallan asubahi ya zai wuce shi. Aw ya kuma fi ma laha, ko kuma ya tashi fi tiha'in laha, yana mai wulaƙanta ta, ko kuma ya tashi yana mai kasala zuwa gurinta. Fa tafutuhu aljama'atu, har Sallan ta wuce shi a cikin sallan jam'i, aw yusbiha kasalanan, ko ya tashi yana mai kasala, fala yaqdiru ala kasbil li'a'atihi, ba zai iya nemo abincin da zai ci ba. Wa amma shar'u, abin da yake daidai shine fa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna li nafsika alayka haqqan faqum wa nam, cewa lalle ranka ita ma tana da haƙƙi, saboda haka ka tashi da daddare ka yi sallar nafila daidai gwargwado, sannan kuma ka yi bacci. Wa kana yaqulu, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana cewa, alaikum hadayan qasada, lalle ku dinga bin shiriya wacce take madaidaiciya, fa innahu mai yushaddidu hadha ad-din ya ghalibuhu, cewa duk mutumin da tsananta a cikin wannan addini, to addinin zai rinjaye shi, wata rana zai zo ya kasa yin abin da yake yi. Nan za mu tsaya insha Allah. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Za a kira sallah, ko mai tambaya ko ɗaya ko biyu sai a yi insha Allah. Allah ya ko mai tambaya sai ya yi ko ɗaya ko biyu sai mu abu ne insha Allah.
Malam, tabbata daban ne ta wajen sallah magarba nake son ida ganewa wajen kira da kuma wajen ba da sallah.
Na'am.
Na ga wasu wurare da dama in aka kira sallah da kira kawai ba tare da bata lokaci suna shiga yin sallah, amma wasu wuraren kuma suna takitawa. Wanne ya fi dacewa a ciki?
Batun wannan abun nan ɗan jinkirta wanda ake yi bayan an kira sallah, ba ana ba ma jama'a ne damar su je su yi alwala. Wani ba zai je ya fara alwala ba sai ya ji kiran sallah. Ya sa yanzu menene in ka lura yanzu nan masallacin nan namu mu duka sallolin gabaki ɗayansu an ƙara minti goma goma tsakanin kiran sallah da tayar da sallah, ko ta sallar magriba ne kawai ita ce wani lokaci mun ba da minti 5, wani lokaci minti 6, saboda ita gajeruwa ce, mafi yawanci ba ta da abu ne, shi yasa muka rage wannan lokacin da makamancin sa. Ka gani abin da ya fi bayan mun ka duba gani ba ka gama kiran sallah ba, to ka je ka duba mafi yawancin mutanen za a yi sallah da su a yanzu suke alwala. Da in ka ce kana farawa kana gama sallah ka tayar da iqama, to da yawa ba za su samu jami'i. In kuma ka tsananta, misali ka zo ka ja sallan akan cewa na baya su zo su samu sallan, to za ka tsananta ma masu binka kuma wanda ka fara da su. To shi yasa ake ɗan jira kaɗan domin mutane su samu su yi alwala, sannan kowa ya zo ya samu jami'i. Wannan shi ne. Na.
To amma wajen maganan sallah idi.
Na.
To amma ni ban sani ba ko wasu wurare suna kira sallah, amma ban dai sada yana yiwa wasu suna kira sallah nan kafin a tada wasu wurare.
Shi ne aka ce ana yi, wasu gurare suna yi, amma kuskure ne. A addinance sallar idi ba a kiran mata sallah, ba a mata iƙama. Ba a kiran mata sallah, ba a mata iƙama. Sallar idi kuma ba a sallar nafila a cikin filin idi, ba a yi.
Amma ka je da sauri kenan ba halin ka yi nafila.
Na?
Kamar ka je da sauri ba halin ka yi nafila, sai dai istighfari.
Ba a yi nafila. Za ka zauna ne kawai ka ci gaba da kabbarori, duk mun wuce babin waya ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.